A ƙashin gaskiya an nemi cewa in gabatar da nasihohi ko wa'azozi akan wajabcin bin Alƙur'ani da ainihin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan matsala ce wadda dukkan musulmi baki ɗaya ba a samu wanda yake tantama akan wajabcin bin Alƙur'ani da ainihin sunna ba. A jimillar maganar haka take. To amma in aka zo aka fara farfashe matsalar ɗaya bayan ɗaya ne, aka ce to ga ƙur'anin nan fa ga abin da ya ce, hadisin nan ga abin da ya ce, to a nan ne ake dargajewa, kowa ya kama gaban shi. Ahli sunna na gaske su tsaya akan Alƙur'ani da hadisin, sauran tarkatarkan 'yan bid'a kuma kowa ya kama gaban shi. Allah ya kiyaye. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima wattabi' ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan aya ta Alƙur'ani da muka ji ta, wadda ta zo a cikin Suratul Ahzabi, ayoyi ne waɗanda suke wajabta wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kanshi ya bi Alƙur'ani, ya bi hadisi wanda aka yi mishi wahayi a kansu. Domin abin da Allah yake cewa, ya kai wannan annabi mai girma, ya kai wannan annabi mai daraja, ka ji tsoron Allah, sa'an nan kuma kar ka sake ka bi kafirai, haka nan munafukai kakka bi su. Lallai Allah Maɗaukakin sarki masani ne, kuma Allah gwani ne, Allah mai hikima ne, Allah ya san duk abubuwan da jama'a suke yi cikin shi da bayan shi. Sai Allah ya ce wa annabi, ka bi abin da aka yi maka wahayi sau da ƙafa, wanda Ubangijinka shi ya maka wahayin wannan abu. Lallai Allah mai ba da labarin duk abubuwan da kuka aikata ne, wato tun daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama har zuwa al'ummar musulunci, tun daga kan sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina har duniya ta tashi, Allah sai ya tattara su ya ba da labari game da duk abubuwan da suka aikata. Wannan rana ita ake kira yawmul jam'i, ranar taron na farko da na ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki zai ba da labarin abin da kowa ya aikata. Ya jama'ar musulmi, in ya zan annabi da kanshi Allah ya wajabta mishi ya bi Alƙur'ani ya bi sunna, babu shakka akan cewa dole ne mu al'umma mu bi Alƙur'ani mu bi sunna. Mu gane wannan da kyau jama'a. Don haka annabi ya waiwayo gare mu, mu kuma al'umma baki ɗaya, ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu. Jama'a, na bar muku abubuwa guda biyu, tagwaye ne, matuƙar kuka riko da su faufau ba za ku taɓa ɓacewa ba. Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata, wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ce lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Qur'ani da hadisi tagwaye ne, a haɗe suke, babu yadda za a yi su rabu har sai sun riski manzon Allah a tsaye a bakin tafkin shi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka duk mutumin da ya bi Alƙur'ani da hadisi har abada bai ɓata ba. Wanda duk ya bi wani abu saɓanin Alƙur'ani da hadisi, ko kuma ya bi abu wanda yake karo da Alƙur'ani da hadisi, kowane ne shi ya ɓata. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, duk da darajar shi da ɗaukakar shi, Allah ya sauka mai da Attaura, amma zuwan Alƙur'ani ya shafe Attaura. Yanzu bai halatta ka ɗauko Attaura ka ce za ka yi aiki da ita ba. Shin Attauran nan asalin wadda aka sauka wa Annabi Musa ce, ko kuwa wadda aka fassara ce aka caccanza ta, wadda ke hannun Yahudawan yanzu da Kiristocin yanzu da suke kiranta Old Testament? Duk wani littafi wanda ba littafin Allah ko sunnan manzon Allah ba, Allah bai amince ka bi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Alƙur'ani shine Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya amince da cewa abi shine ainihin zai zama shirya.